Mu ba wai Najeriya ba, na rantse da Allah, ba Najeriya ba, duniya ta tashi akan manzo Allah za mu yi. Ba Najeriya ba wallahi, ba wai Najeriya ba, duniya ma ta tashi akan manzo Allah wallahi za mu yarda. Kana maganar wai wani yanki, duniya ta tashi, muna maimaitawa, duniya ta tashi dan manzon Allah za mu yi. Saboda haka abin da ya kamata a yi da 'yan majalisa da gwamnoni da shugabannin ƙasa, lalle ne su zauna su fitar da doka, kuma ba zana mana ita za a takarda kawai a nuna ta ba, a yi aiki da ita. Amma ba zai yi a ta zagin manzo Allah haka kawai, ana rena darajar manzo Allah. Wallahi duk masu yi sun san abin da suke yi, da gangan ne.
Saƙo zuwa ECOWAS. ECOWAS, ki sani, lakum dinukum me? Lakum dinukum me? Addininku daban, addininmu daban. Annabinmu muke so fiye da kujerar ECOWAS. ECOWAS baki da amfani a billahi allazi la ilaha illa huwa. Ƙuri'ar mutanen jihar Kano ta masu tabbatar da dokar manzan Allah ce. Za ku ba wa wanda zai cire dokar manzan Allah ƙuri'unku? To wallahi za ka yi asarar ƙuri'un jihar Kano. Dama ba mu san ina ta dosa ba. To gashi za ka taɓa annabinmu don kai ne jagora a ECOWAS. To shugabannin ECOWAS, ku sani, ba ma tsoron kowa in dai saboda manzan Allah ne. Ba ma kawaici in saboda kare manzan Allah ne. Ba ma ɗaga kafa ga duk wanda zai taɓa Annabi Muhammadu. Fidaka abi wa ummi ya Rasulallah. Fidaka irdi wa nafsi anka ya Rasulallah. Kariya ga manzan Allah. Saboda haka ka sani, majalisar ECOWAS da kika zartar, Kano ta musulunci ce. Kano mabiya annabi ne, masoya manzan Allah ne. Kowaye itaɓa annabi, wallahi ko a yi mai hukunci ko jama'ar Kano su yi mai hukunci. Ko wancan zindiƙin da kuke so ku yi amfani da dama domin ya fito, sai dai uwa ta haifi wani in ya fito. Abdul Jabbar ba, sai dai uwa ta haifi wani, amma ba shi ba. Saboda ku sani cewa annabi ya fi kowa, annabi ya fi mulkinku. Saboda haka ba ruwanku da mulkin shari'ar musulunci ta Kano.
Ku sani, akan Annabi sallallahu alaihi wasallama mun yadda mu rasa duk abin da muke da shi. Mun yadda mu rasa ranmu, mun yadda mu rasa dukiyar mu, tuni ma mun rasa ta. Mun yadda wannan ƙasar ta Najeriya da kuka ga muna rayuwa a cikin ta, muna son ta domin ita ce ƙasar mu, babu da wata ƙasar bayan ita. Muna ƙaunar zaman lafiyarta saboda zaman lafiyarta shine zaman lafiyar mu. To wallahi muna isar muku da saƙon akan mutuncin Annabi dan Najeriya ta wargaje, wallahi mun ci riba. Sannan idan lissafin ka yana baka wai idan mutum ya zagi Annabi a gaban mu, mu musulmai muna jira ma mu kai shi kotu, ka yaudar kanka. Mu dai kurin abin da muke so da mutum, na rantse da Allah, wahainiyarsa ta kiyaye ramar mu a ɓangaren abin da ya shafi mutunci da kima da daraja ta Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma kowaye. Domin in ka ci mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wallahi mun sauka shawalda, ba ma ji ba ma gani. Kuma kowaye ku sani, wallahi duk mutumin da ya ɓatanci ga Annabi a gaban mu, na rantse da Allah, mun rantse da Allah, wallahi summa tallahi, in dai mun damƙe shi ranar zai bar duniya, sai dai in ba mu kama shi ba. Maganar ma mu tsaya muna kai shi kotu, wannan duk dogon long process ne. Da farko, kamar yanda na sanar ɗazu da rana cewa lallai ECOWAS mun ji saƙonta na abin da ta yi na raini ga fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Na ce kuma su jira mu da daddare irin wannan lokaci, mu ma za su ji saƙonmu. To yanzu kafin na fara isar da saƙo kan ƙungiyar ECOWAS, lalatacciyar ƙungiya, za mu yi yabo da addu'a ta alkhairi da jinjina ga iyayen gwamnan Kano, domin su ne waɗanda ya kamata mu fara musu addu'a da suka haifi ɗa na gari, ɗan kirki. Domin dangane da abin da ya shafi abin da ke faruwa tsakanin gwamnatin Kano da ƙungiyar ECOWAS, lallai gwamnan Kano ya nuna mana cewa shi mai kishin addini ne, Kuma ya nuna mana cewa shi ɗan ƙwarai ne, ba za a yi amfani da shi ba, zai yadda a ci mutuncin addinin Musulunci ba matuƙar yana raye, matuƙar yana riƙe da kujera ta gwamnan Kano ko yana riƙe da wata kujera ta wani shugabanci a wannan ƙasa. Lallai ko shakka babu, da wannan na ga na zaɓi in yi wa iyaye na gwamnan Kano, waɗanda mu ma iyayenmu ne, addu'a ta alkhairi da fatan da Allah Subhanahu wata'ala idan sun mutu, Allah Subhanahu wata'ala ya ji kansu duka da gafara kuma ya musu sakayya da gidan aljanna. Allah ya sa suna cikin waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallama zai ba su ruwan Alkausara da hannunsu su sha. Allah Subhanahu wata'ala ya sanya iyayen gwamnan Kano suna cikin waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallama zai cece su ranar.
Ƙungiyar banza kuke da ita wai ECOWAS, Allah ya rushe ta. Allah ya haɗa ku faɗa tsakaninku. Ya Allah, ya ECOWAS, ƙungiyar ECOWAS, Allah ka sa musu fitina cikin su. Ƙungiyar ECOWAS, Allah ka haɗa su faɗa. Ya Allah, ka watsa ECOWAS. Duk wanda yake ECOWAS, Allah ka watsa shi. Yau ga iskancin banza. Mutanen wofi, wai idan mutum ya yi ɓatanci a ƙyale shi ya tafi a banza, ƙarya kuke wallahi. Me yasa dole sai an yi ɓatancin? Ko da ni da kai nake zama, bai dace ka mutunta ni mutunta ka ba? Bari ana maganar manzon Allah. To wani wanda ya ce zai fito ya taɓa mutuncin Annabi, shege ka fasa. Eh, za mu yaran da kuke ji. Yawwa, gaba gaɗi za mu fito muku wallahi, na gasken gaba gaɗi, in dai akan mutuncin Annabi ne. Allah ka gyara zuciyarmu.